Wato lalacewar al'ummarmu da ƙazantan da ke faruwa a cikin al'ummarmu, kau da kai da yin kaman baya faruwa, kaman ba a gani, ba abin da zai ƙara mashi sai wato ƙara hauhawa. Abin ƙazantan shi ya kai innana, ya kai innana ga wanda suke ji. Kuma abin ba shi ga masu da'awan addini, ba shi ga har waɗanda ake gani a zahiri. Ina mamaki, ina abin nan, sai ce ba ka da labari a jami'a kaza kwanan nan ɗan MSS, shugaba a MSS, an same shi da shugaba mace a MSS ya yi mata ciki. So ba wai da MSS ɗin da shugabannin addini, na taɓa faɗi a nan a baya irin itirafat da na samu masu tsoratarwa daga waɗanda suke almajirai ne, sun zo wajen waɗanda suka zo wajen su don su riƙe hannunsu shiryar da su zuwa ga Allah ne. In fact, da na nuna masu mamakin abin da suke faɗi, sai suka koma su ma suna mamaki na, wai dama baka san haka ake yi ba, wai dama kai ba haka kake ba, wai dama abin ba haka yake ba. Sai suka koma suna mamaki na, muna mamakin juna, wai dama ba haka abin yake ba, saboda ai su abin da aka ɗaura su a kai kenan jilan an ce. So ƙazantar muninta ya wuce dukkan yadda ɗan adam yake tasawur. Sannan Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, amma sai mun tashi da gaske mun tsaya akan tarbiyyar al'ummanmu, tarbiyyar ƴaƴayenmu, mun tsaya mun ga mun yaƙi wannan fitina wacce mun ga dai mun san tahdidat ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi akan al'umman da irin wannan alfasha ɗin ta bayyana a cikinsu. Allah ya kare mu.